Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Barkamu da sake saduwa a wannan bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, a yau zan ba da wani albishir na musamman mai muhimmanci zuwa ga ɗalibai ilimi. Don haka ka nutsu ka saurara, kada ka bari a baka labari. ‘Yan uwa, ƙarƙashin makarantar mu ta Alfasaha Institute Online, mun sake tsara wata makaranta ta musamman, ko in ce tsarin karatu na musamman ga ɗaliban ilimi mai mahimmanci, wanda wannan karatu ba ɗaya yake da sauran karatutukan da muke tsarawa ba, ya sha bambam. Insha Allah ‘yan uwa, mun tsara karatu na musamman a ɓangaren littattafai guda biyu masu muhimmanci. Littafi na farko shine littafin Al-Akhdari. Al-Akhdari, littafin Al-Akhdari. Littafin Akhdari littafi ne wanda ke karantar da mutum hukunce-hukuncen sallah, azumi, arwala, wankan janaba, wankan juma'a, ƙabali, ba'adi da dai sauransu. Da kuma karatun littafin Al-Usul Athalatha. Wannan littafin guda biyu mun sa karatu su insha Allah tun daga farkon littafi har ƙarshe. Ma'ana za mu yi karatun littafin Al-Akhdari tun daga farkon littafin har ƙarshe. Littafi ne da ke dudu bai huce shafi 32 ba. Haka kuma da littafin Al-Usul As-Thalatha, shi ma tun daga farko har ƙarshe insha Allah. Wai ka san ta hanyar ina? Ta hanyar online, ta hanyar wayarka a gidanka kana kallon karatun insha Allah. Wannan karatu insha Allah za mu yi shi daga farkon kowane littafi, daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Ma'ana karatu ne kamar karatun zaure. Ma'ana karatun za mu yi shi ta hanyar za ka ɗaukan karatu online, kana ganin malam, malam na ganin ka, kana buɗe littafi kana bibiya da tambaya, kai tambaya da ainihin sauransu. Da haka wannan karatu za mu yi shi ne ta hanyar Google Meet, wanda insha Allah wanda suka shiga makarantar za mu gwada musu shafin da kuma yadda ake aiki da shi insha Allah, da kuma ainihin group na WhatsApp. Wannan karatu insha Allah zai riƙa gudana a tsakanin ranar Litinin da ranar Alhamis. Ba mu ƙayyade lokacin karatun ba, a'a, da ɗaliban za mu tattauna domin yanke lokacin da kowa ya dace da ainihin da shi. Wannan karatu, ko ce wannan makaranta, za a fara ta ne insha Allah a wannan wata mai kama, wata na Janvier, a wannan sabon shekara ta 2023 insha Allah. 9 ga watan Janvier za a fara wannan karatu insha Allah. Da ka ɗauwa, kada ka bari a baka labari. Wannan karatu maza da mata na iya shiga, manya da yara gaba ɗaya kowa na iya shiga. Sai dai me, akwai dokokin shiga makarantar da kuma ƙa'idodi wanda idan mutum ya tuntuɓe mu za mu mishi ƙarin bayani. Da haka idan kana buƙatar shiga wannan makaranta da kuma jin ƙarin bayani, ka tuntuɓi wannan lamba insha Allahu, ko kuma wannan lamba ta hanyar WhatsApp. Duka wannan lamba da wannan lamba, lambobi da gaba ɗayan su lamba na WhatsApp, za mu maka ƙarin bayani, za mu maka ƙarin bayani dalla-dalla da kuma dokokin shiga wannan makaranta. In ka amince da su insha Allahu za mu ɗauke ka. Da haka mun sanya ɗan kuɗin rubutu na wannan makaranta shine jaka 2 sefa kawai, jaka 2 sefa. 'Yan Najeriya za mu iya ce musu kamar 2000 da makamanta haka. Wannan kuɗi da aka sa na wannan makaranta ba wai kuɗin karatu ba ne. An sanya su ne saboda karatun ya zama yana da wasu ƙa'idodi da kuma wasu material da za a mallaka ma ɗalibi da ya kamata shiga wannan makaranta. Shi sa aka ɗan saka wannan kuɗi na rijistar suna. Wannan kuɗi an saka su ne saboda ka ba karatun muhimmanci, ka san cewa ka ɗan sa wani abu cikin karatunka da kuma tanar da sayan kayan aikin da za mu yi wannan karatu, saboda karatun da za a yi ta yi online akwai buƙatar ka aiki sosai da sosai. Wannan yasa muka sa tsarin jaka 2 kawai sefa. Da haka kawai bar na barka haka kan tsayo ta maka bayani, ka tuntuɓi wannan lamba da wannan lamba domin ka ji ƙarin bayani akan wannan makaranta insha Allah. Rajistar suna tuntuni ya fara, kuma akwai lokacin da aka ƙayyade, kuma akwai adadin ɗaliban da ake buƙata a wannan makaranta. Da haka kada ka jinkirta. Kuma wannan bidiyo insha Allah dawa kana ganin shi, kai ƙoƙarin killa shi a sauran group na abokanan arziki, WhatsApp, Facebook, domin wasu su ji amfanin nan su shiga, domin su ba su amfana su yi karatun su a gida ta hanyar waya insha Allah. Wassalamu.